Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu dai muna bayani game da abin da ya shahi ilimi na mustalah hadis. Mun shigo babi na jahala. Jahala, kamar da muka sani, nau'i ne daga cikin nau'o'in hadisai waɗanda ba a karɓar su. Daga cikin isnadin rawi, isnadi a samu rawi majhuli. Ita shi majhuli shine rawi wanda ba a san shi ba. Muka ce jahala nan ta kasu kashi biyu, ma zanto ta kasu kashi uku, ma zanto majhulul hal, majhulul ain, ko kuma majhulul hal, ko kuma mubham. Dukkan su wannan nau'o'i ne guda uku wanda rawi ne wanda ba a san shi ba, majhuli ne ba a san shi ba. Mun yi bayani satin da ya wuce akan majhulul ain, muka ce shine rawi wanda mutum ɗaya taɓa karatu wajen shi kuma ba a san shi ba, ana tunanin cewa akwai shi ma ko babu, wannan rawun shi kaɗai taɓa karatu wurin shi. Mun yi bayani da misalai game da shi. To yau da izinin Allah za mu yi bayani game da majhulul hal. Shi kuma majhulul hal ya yi wancan majhulul ain. Shi wancan majhulul ain ana shakkun ma akwai mutumin ko babu. Kamar mutum ya ce wane ya gaya mana magana an ga wata, ni yanzu sai in ce wane ya gaya mana an ga wata. To yanzu wannan wanan da ya faɗi da na faɗa, sai a je a bincika, ba wanda ya san shi duk garin nan, kuma ba wanda ya taɓa sanin shi, sai ni kaɗai da na faɗi na ce wannan wanan. To yanzu ana ta bincike ba a san shi. To yanzu shakkun da ake, wai wannan wanan akwai shi ko ni ne na ƙirƙiro magana ta na faɗa na jingina ta ga wani wanda babu shi? To shine majhulul ain. Mun fahimta? To shi kuma majhulul hal, mutumin akwai shi, an san da shi, amma matsalar da ke akwai ba a san matsayin shi, shin wannan mutumin da ifi ne ko siƙa ne, shi adala shi, shi mutumin ana karɓar hadisan shi, ana karɓar maganar shi ko ba a karɓa. Shine malai ta'arifi na farko, ya aka kawo ta'arifi guda biyu. Ta'arifi na farko ke cewa man rawa anhu isnani fa aksar lakin lam yuwaththaq. Kenan wanda mutane guda biyu suka rawaito, in mutum ɗaya ne ya rawaito sai a tsaya ana shakku anya mutum akwai shi, a to yanzu aka samu mutum biyu, kaga ɗaya sai ya ƙara ma ɗaya ƙarfi a tabbatar da cewa lalle mutum akwai shi. Kenan shine man rawa anhu isnani, wanda mutane guda biyu suka rawaito hadisi gare shi, fa aksar, ko kuma su mahi guda biyu, daga biyu dai abin da ya sama. Kenan in ɗaya ne, me ya sunan shi? Majhulul ain. Amma in mutum biyu ne suka rawaito gare shi, ko kuma mutum uku, mutum huɗu, abin da ya sama, daga biyu abin da ya sama, ana ce mishi majhul hal. To sai dai matsalai lakin lam yuwassaq, ba a taɓa karanta halayen shi ba. Wayannan da suka karanta, da suka ce su rawaito, ba su faɗi cewa wannan malamin siƙa ne shi ba, malamin ana karɓar hadisin shi, ko kuma wani malamin da ifi ne. A cikin littattafai an karanta, cikin littattafai ba a je ba wanda ya magana kan shi. To duk malaman da ka gani cikin ke rawaito hadisai, in ka koma cikin littattafan tarihi sai ka ji wanda ya je karanto tarihi shi ya rubuta. In kuna son ku tabbatar da wane ne wannan wanan, in kuna son ku nemi masaniya kan shi, sai ku koma littafi da cikin littattafan tarihi, sai ku samo ma'ana, sai ku samo inda aka yi bayani kan wannan. To shi matsalar wannan, mutane guda biyu sun rawaito hadisi gare shi, amma an bincika ba a samu tarihin shi ba. Ya za mu karɓi hadisin shi tunda ba mu san shi ba? An san sunan shi amma kuma ba mu san halayen shi ba. Tana yiwuwa wani sakarai ne, tana yiwuwa wani kuma malam, babban malami ne. To duk ba a yi bayani ba. Mun fahimta? Kenan shine lakin lam yuwassaq, ba a yi bayani kan halayen shi ba. Shine majhulul hal. Jahalai ta halayen shi ne, yanzu ba a san halayen shi, shine majhuli na hal. Tarifi na biyu ya ce yutlaq ala rawi urifat ainuhu lakin lam tu'raf adalatuhu wala dabtihi. Kenan yutlaq ala rawi, ana ce ma majhulul hal game da rawi wanda ana faɗan wannan akan rawin da urifat ainuhu, an san karan kanshi shi din akwai shi, ainuhu aran karan kanshi malamin an san shi akwai shi, lakin lam tu'raf adalatuhu, sai dai ba a san adalar shi ba. Shin wannan mutumin salihin bawa ne? Wannan mutumin na gaskiya ne? Wannan mutumin yana faɗin magana mai kyau?
Wannan mutumin in ya faɗi magana ana karɓar magana shi. Wala dabdihi, ko kuma har da shi ya zanto baya da harda ta ƙwarai. Dole ne sai mun san cewa wane siƙa ne, da ya faɗi kaza to wannan magana haka take, ba ya ƙara ba ragewa, bai mancewa, baya da wahami. To kenan wannan ma matsala ce. An san shi amma matsalai ba a san halin shi ba, sannan kuma ba a san ƙarhin har da shi ba. Lam tu'raf adalatuhu wala dabdihi, ba a san halin shi ba kuma ba a san har da shi ba. Tunda wannan rashin sanin halin illa ce ba karama ba. Mun karanta can farko, ba a san halin mutum ba, tana yiwa maƙaryaci ne shi, kuma ilimin shari'a ba a ƙarya ciki, ba a yawo da ƙarya. Da abin da aka gano aka ce ƙarya ce, wannan hadisi maudu'i ne, mu yada shi. Mun fahimta? Tana yiwa bawan Allah nan na ƙwarai ne, salihin bawa ne, da ya faɗi magana siƙa ne wannan, ko kuma Imamu ne, da ya faɗi magana ba a taka. Da an ce wane ne ya faɗi magana, to kawai kowa ya karɓa. To nan kuma to sai dai ba a yi bayani. To tunda rashin bayani sai sa ba mu karɓi magana, ko kuma rashin bai ba a yi faɗa, ba a yi magana kan yaya ƙarhin har da shi take ba. Akwai mutumin da salihin bawa ne, kowa ya san shi, babban mutum ne, dattijo ne, da ya yi magana an karɓe ta, amma inda illa take ba a iya riƙe magana. Da ya ji magana na wurin kamin ya sai a ce kai wane yawan mantuwa ke gare, kai wane yana da matsalar wahami ke gare, rikicewa ke gare, abubuwa sun mai yawa. To duk salihancinka in dai ya zanto baka da har da riƙaƙƙawar da daga nan wurin ka koya mana karatu, kuma da ka tahi zuwa gobe kuma in muka ce maimaita mana hadisin da ka gaya mana, baka iya maimaita shi, to kaga akwai matsala. Mun fahimta? To shine wannan, in ma ya zanto mutumin da an san shi amma ba a san halayen shi ba, shine majhul hal. Ko kuma mutumin da mutum biyu suka rawaito hadisi wajen shi amma sai dai ba a yi bayani kan halayen shi ba. Mun fahimta? To wannan shine ake ce majhulul hal. Wannan kuma ba a karɓa hadisin shi. Malam ke cewa hukumar ruwayatihi, hukuncin ruwayar shi. Me hukuncin ruwayar wannan majhulul hal? Mutumin da aka samu malamai guda biyu sun yi karatu wurin shi, ko sun karanto wannan hadisin da muke bayani, su biyu suka jiyo shi gare shi, ko kuma wannan labarin gare shi aka jiyo shi, mutum biyu ne suka ji, amma sai dai ba mu san halayen wannan bawan Allah ba, ba mu san shi ba. Malaka ce qala jamhurul muhaddisun ala qawl sahih, magana ta ingantacciyar magana, babu magana dai marjuha, wadda ita ce dai aka rajaha, ita ce turaddu riwayatuhu mutlaqan, hadisin shi gaba ɗaya kai tsaye ake mai da shi, ba a karɓe shi mutlaqan. Da an ce mutlaqan babu tsaya a ce yu'tabar ko la yu'tabar, ko kuma tana yiwa jabar, ko kawai kai tsaye mutlaqan ya da shi ake. Mun fahimta? To akwai ruwaya, akwai ƙauli wanda kishiyar wannan ƙaulin, wanda hadisi majhulul hal ana karɓa hadisin shi in ya zo da shawahid. Mun fahimta? In ya zo da masu shaida, ma'ana hadisin da ya kama ma magana da ya zo da ita. Mun fahimta? A ce hadisi ya zo da innamal a'malu binniyat, za a ce malam wane ya rawaito daga wani malam muka ji wani hadisin. To sai kuma a samu wani hadisi can kuma ya kama mishi wurin ƙarfafa ma'anar niyya. Mun fahimta? Shi hadisin yana kamawa mun ƙarfafa maganar niyya, to sai kaga ya samu shahid wanda zai kama mai. Wasu malaman suka ce ana iya karɓar shi. Mun gane? Amma ƙauli dai na jamhurin malamai na masu ilimin hadisi, ruwaya majhulul hal ba a karɓar ta. Mun fahimta? Hadisin shi da aka rawaito a ce wane daga cikin wannan sinadin wannan hadisi an samu wane daga ciki, wannan wanan majhulul hal ne, to hadisin ba a karɓar shi. Kenan daga nan za ka gano hadisai irin wanda ba a karɓa. Ka samu hadisi cikin isnadin hadisi, ka karanto haddasana wane, haddasana wane, ka karanto sai ka ga an ce wane, mala wurin tarjaman malaman sai a ce wane majhulul hal ne. To wannan hadisin sai ka mai alama cewa wannan hadisin ba a karɓar shi. Mun gane? Malai kawo misalai, ya ce misaluhu Yazid bin Mazkur. Yazid bin Mazkur yake cewa rawa anhu Wahab bin Uqba wa Muslim bin Yazid, lam yuwassiq Yazidan hadha alimun mu'tabar. Kenan ba a samu malami ba, malami mu'tabar wanda ake ji da shi cikin nuqad, ba a samu wanda ya faɗi bayanin shi ba. Mun gane. Wa qala anhu al-Baihaqi, Imam Baihaqi ya faɗa game da wannan Yazid din, yace mi? Yazid majhulul hal, Yazid majhulul hal. Kaga an samu malami ya faɗi hukuncin, amma ba a samu malami ba wanda ya bayani kan halin shi. Sai dai Imam Baihaqi ya yi bayani kan cewa wannan majhul hal, saboda ba mu samu wanda ya bayani kan shi ba. Mun fahimta? To wannan Yazid din ɗaya ne daga cikin ruwat ɗin hadisi, masu rawaito hadisi, amma babu wanda suka taɓa karatu wurin shi sai Wahab bin Uqba. Wahab bin Uqba ɗalibin shi ne, shi kuma Muslim bin Yazid ɗan ɗan shi ne. To kaga ɗa ya kama baban shi, ya karatu wajen baban shi, to amma bai yi bayani kan baban shi siƙa ne shi ko da ifi ne shi, bai yi ba gani ba. Sai ɗalibin shi wanda shi ba ɗan shi ba ne ba, to kuma shi ma bai yi bayani ba. To kaga yanzu duka har yanzu ya zanto majhul hal. Malami biyu ya taɓa karatu wurin shi, amma dukansu daga Wahab sai ɗan shi Muslim, amma dukansu ba su yi bayani ba, kuma ba a samu wani malami ba cikin malamai waɗanda mu'tabar, waɗanda ana iya magana kansu, ana iya aiki da maganar su game da wani. Misali aka ce malami mu'tabar, alim mu'tabar, kamar nuqad ake nufi, waɗanda su suka san halayen ruwat, suke karanto halayen wane, su ce wane na ƙwarai ne, siƙa ne, wannan imamu ne, wannan hujja ne, da ya faɗa kaza ko karɓi maganar shi. To yanzu ba a samu cikin malamai ba wanda suke magana kan Yazid. To kenan kaga har yanzu magana hadisi idan ya zanto da Yazid bin Mazkur, idan kaga hadisi akwai Yazid bin Mazkur cikin shi, to wannan isnadin hadisi da'ifi ne, saboda me? Shi Yazid din majhul hal ne, kamar yadda Imam Baihaqi ya faɗa. Mun gane? Kenan majhul hal ne, ba a karɓa hadisin shi. To shi majhul hal wasu malaman suna kiran shi da mastur. Mastur, mun gane? Amma akwai bambanci tsakaninsu. Amma yawanci ko a ce mai majhulul hal ko kaji an ce mai mastur. Mastur kuma akwai bambanci ɗan kaɗan tsakanin shi da majhul hal. Malik ya ce alfarqu bainahu wa bainal mastur. Idan aka ce mastur, Malik ya ce majhulul hal lam yu'lam anhu shay, ba a san komi ba game da shi. Lam yu'lam anhu shay, ba a san komi ba game da shi. Mun gane? Lam tusbar ruwayatuhu, ba a rubuto hadisan shi ba. Au subirat wa lam tu'raf, an rubuto amma kun ba a san su ba. Misali malami guda biyu sun rubuto, daga wannan malamin da suka rawaito guda biyu, daga nan za su tsaya. Kenan ruwayoyin shi ba sanannu ba ne ba. Shi kuma mastur yake qad urifat ba'd marwiyatihi wa akhbarihi, shi mastur an san labarin shi. To shi kuma wannan fa ba a san shi ba. Mun fahimta? Kenan shi mastur an san shi, majhuli fa shi ba a san shi ba. To shi dai shi illa mastur lam tusbar ruwayatuhu, shi kuma inda aka samu ruwayoyin shi ba su yaɗu ba, to nan ne illa shi masturi. To daga nan wasu ke ganin cewa to tunda ruwayoyin ka ba su, kenan sunan ka ma bai tafi ko ina ba. To kenan shine sai malamai ke cewa shi ma majhulul hali. Mun fahimta? Amma akwai bambanci tsakanin masturi da majhulul hal. Mun gane? To a taƙaice shi ma mastur magana ingantacce magana ba a karɓi hadisin shi. Shi ma majhuli ba a karɓi hadisin shi. To amma in wurin mustalahat ne, istilahin mastur ya sha bamban da shi mastur an san wasu daga cikin labaran shi. Shi ko nan ba a ma san labaran shi. Mutum biyu ne ko suka kawo labarin nasu. To wannan mutanen guda biyu inda illa take ba su yi bayani kan halayen shi. Kenan kaga ba mu karɓi hadisin shi kai tsaye. Shi kuma wani an san shi amma kuma hadisan shi ne ba su yaɗu ba. To ya ne za a yi? Kenan duka dai kusan tahiya ɗaya ce. Shi yasa wasu ke kiran majhul hal sai su ce mishi mastur. Mun fahimta? Na'am. Kenan nan za mu tsaya insha Allah sati mai zuwa sai mu yi kaso na uku shine mubham. Kenan mun yi majhulul ain, mun yi majhulul hal, sati mai zuwa sai mu yi mubham insha Allah. Na'am, amin. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.